Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu samu hanyar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Tirƙashi, magana daga bakin mai ita, magana kuma mai cike da ƙalubale. Duk arewa babu jagoran da ya dace da talaka irin Kwankwaso, Profesa Wole Soyinka yake bayyana haka. Sai ku biyo mu domin jin ya ta kasance kuma wani irin kalamai yake bayyanawa a dangane da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Fitaccen marubucin nan na duniya wanda ya shahara a nashiyar Afirka da dama duniya baki ɗaya sun san shi, Profesa Wole Soyinka ya bayyana cewa Kwankwaso a matsayin jagoran da ya fi ƙaunar talaka a duk faɗin arewacin Najeriya. To wannan magana dai ta zo da ƙalubale mai matuƙar ruɗani dangane da waɗanda suke babu soyayyar Rabi'u Musa Kwankwaso a ransu, kama daga yankin arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. Sun dugunzuma sosai, ransu ya matuƙar ɓaci. Waɗanda kuma suke akwai soyayyar Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin zuciyarsu sun ji farin ciki dangane da wannan magana da wannan bawan Allah ya yi, wannan shahararren marubuci ya yi a dangane da Rabi'u Musa Kwankwason. Wole Soyinka ya ƙara da cewa duk faɗin arewa babu mutumin da yake so ya ga 'ya'yan talakawa sun yi karatu kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a cewar Wole Soyinkan. Sannan ya bayyana Kwankwaso a matsayin mutumin da ya fi matuƙar kishin arewacin Najeriya, wanda ya kamata a ce shine mutumin arewa da ya bawa goyon baya fiye da sauran 'yan siyasar da suke a Najeriya. Kuma ya ƙara da cewa haƙiƙanin gaskiya idan ɗan Najeriya ko kuma ɗan arewa ya daure ya zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban shi na ƙasa a wannan shekara ta 2023, to babu shakka fa zai caɓa don ganin cewa ya samar da kayan karatu da kuma duk wasu abubuwa da babu ya samar da su a Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa tun farko idan mun tuna ban manta ba, kama daga riƙen ministan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zuwa gwamnan shi na Kano da ya yi, hakika ya yi mana abubuwa na gani a faɗa, wanda kuma ya nuna cewa shi jajirtaccen shugaba ne a jihar tamu ta Kano, wanda ya nuna ba shi da tsoro kuma ko menene zai iya tunkara. Kuma dama Najeriya a halin yanzu mutum mara tsoro take nema, kuma jajirtacce wanda ya kasance matashi, kuma shi Kwankwaso dama bai kasance ya tsufa ba. Duk wata cancanta ya haɗa ta zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023, kasancewar mai kishi kuma kasancewar mara son kanshi, ya fi son talakawansa. To wannan ne yake ba da dama da nunin cewa to babu shakka fa Kwankwaso shine ya dace da shugaban ƙasar Najeriya. A cewar wannan shahararren marubuci na nahiyar Afirka kuma wanda ya shahara a ɓangaren fitar da abubuwan da suka dace ɓangaren rubutun. Sai dai kuma masu sauraron mu, muna so mu ba ku dama domin ganin cewa kun tabbatar mana da wannan magana ta ce gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Muna sauraron ra'ayoyinku, ku mana comment da liking, sannan ku samar mana da irin abubuwa da irin amsoshin da kuka samu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Muna sauraron ku, Jakadiyar Arewa TV ta ku ci ta mu ce, mun gode.